Mataki na biyu da za ka bi domin duba ko kana ɗaya daga cikin wanda suka samu nasarar samun $30 ɗin nan shine, bayan ka shigo cikin Bybit account ɗinka, za ka taɓa wannan wajen da aka saka asset daga nan ƙasa. Idan ka taɓa wajen da aka sa asset, idan Bybit ɗinka updated ce kamar wannan, za ka taɓa wannan wajen da aka saka unifying trading account ɗin nan. Idan ka taɓa shi, za ka kalli coins ɗin, ina ga sunansa MNT ne. Za ka kana shigowa ma kai a sama za ka kalle shi, daga nan farko za ka kalle shi. Idan kuma kana da wasu kayan, za ka iya ganin shi ko daga ƙasa ko dai wani abu makamancin haka. But za ka iya searching idan ka kalli balance ɗinka ya ƙaru, sannan kuma ba kalli coins ɗin ba, domin ba USDT suke bayarwa ba, coins ne. Sai kai searching ɗinsa a nan. Ina tunanin sunansa MNT ne, MNT, NMT. Yawa, wannan coins ɗin shi za ku kalli sun baku. Za ku kalla a nan wajen sun baku na adadin kuɗinku. I hope kun fahimta, $30 ɗin nan. So yana sauka ma, ta iya yiwuwa yanzu ya dawo irin $25 ɗin nan ko irin zuwa a $28, saboda kun san duk token ɗin da ya kasance sai da shi ake, a dole darajar shi zai ɗan ringa yin ƙasa. To duk wanda aka bai siyarwa yake. So wannan dai shine coins ɗin da za ku kalli sun baku na 20 $30. Wataƙila ku same shi a $30 ko ƙasa da haka, amma kuma a ƙasa da haka ku same shi shine. Idan ka tashi kuma, abu na biyu da za ka yi bayan ka kalli sun baka, za ka zo ka nan wajen domin ka siyar da shi ka riƙe dola. Za ka zo ka nan wajen ka taɓa kan trade. Idan ka taɓa kan trade, za ka taɓa nan wajen, like za ka taɓa nan wajen, sai ka yi searching ɗinsa ya zo. Idan ka yi searching ɗinsa ya zo, sai ka saka sunansa MNT. Za ku kalle shi ya zo, ga shi nan a nan sama, shi ne wannan. Idan ka taɓa shi, wannan suna ɗan bayani ne. So za ka taɓa wannan wajen, sai ka mai da kasuwanka zuwa market price, market order kenan. Gashi nan market shine na biyun nan. Mun yi selecting, sai ka mai da market ɗin ta koma sell, tunda sai da shi za ka yi. Idan ka taɓa ta mai da ta koma sell, sai ka sa 100% in duka kake buƙatar siyarwa kenan. Za ka ja wannan ruwan ne. Idan ka riƙe kan wannan abin, ka jawo shi zuwa nan zai yi, ko kuma ka rubuta adadin yawan sa nan. Kana riƙewa, da ce ina da shi, idan na ja haka zai yi 100%. Kawai sai ka taɓa wannan wajen da aka sa sell. To ka siyar da shi, za su baka dola ne. Suna baka dola, kuma dola ka san me ake da ita. Za ka iya siyarwa, za kuma ka iya barinta idan daman kana buƙatar dola ɗin. So wannan shine dai step by step yanda ake samun ita wannan dala 80 ɗin da Bybit take bayarwa yanzu wa users ɗinta. Sannan idan baka yi rijista da Bybit ba, zan sa link ne da za ka yi rijista. In kuma kai baka sabon irin wannan airdrop ɗin, kai tsohon wanda ka yi rijista da Bybit ne, domin kai tsoho ne, gaskiya ba su fiye bayarwa ba. Gaskiya ba su fiye bayarwa. Yanzu idan ka duba, dukan mu tsofi ne wanda muka yi rijista da Bybit shekara 2, biyu da rabi ba ba mu ba. So kana buƙatar kai transfer KYC ɗinka zuwa wannan link ɗin da za a je muku. Zan nuna muku bidiyo yanda za ku yi step.